Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sabon sirri, mun zo muku da sabon laƙani mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan mata da zaurawa, albishirinku, wannan sirrin naku ne. A dukkan mace budurwa da kike neman mijin aure amma baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure. Ko kuma mace ne ke bazawara kina ta neman mijin aure baki samu ba, to albishirinki, ga sirrin samun mijin aure mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. Dukkan mace budurwa ko mace bazawara da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu miji ba, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji da yardar Allah. Domin wannan sirrin samun mijin aure ne mujarrabi mai ƙarfin gaske da yardar Allah. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking, saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki, to insha Allahu zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 080 67 01 30 31. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na samun mijin aure, laƙani ne na samun mijin aure ga mace budurwa ko mace bazawara. Dukkan mace budurwa da kike ta so za ki aure amma kuma baki samu manemi ba, to ki amfani da wannan sirrin, Allah zai miki farin jini na samari, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Za ka samu wata budurwar kwata-kwata ma samarin ba sa zuwa wajenta, maneman ba sa zuwa wajenta, ko kuma wacan za ka samu samarin suna zuwa, maneman suna zuwa, amma kuma ba wanda ya aiko iyayensa wajen iyayenki. To in har kina so ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirrin, da yardar Allah za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Ko kuma mace ne ke bazawara, tun da mijinki ya rasu ko tun da mijinki ya sake ki, kike ta so za ki yi aure, to amma kuma baki samu manemi ba. A wata bazawarar ita ma sai ka samu zaurawan ba sa zuwa, maneman ba sa zuwa. To in har kin yi amfani da wannan sirrin, to Allah zai miki farin jini na zaurawa, Allah zai miki farin jini na manema, za ki samu miji ki aure insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin, in dai mace budurwa mijin aure kike nema, to ki amfani da wannan sirrin za ki samu miji. Kuma advantage ɗin amfani da wannan sirri shine Allah zai haɗa ki da miji ne na gari, Allah zai haɗa ki da miji na ƙwarai, Allah zai haɗa ki da namijin da idan kin aure shi za ki ji daɗin zama da shi, za ki yi farin cikin aurenki da shi insha Allahu ta'ala. Domin wannan sirrin da 'yan mata da zaurawa mun babba su wannan sirrin kuma sun yi amfani da wannan sirrin kuma sun samu mazaje sun yi aure, wasu ma har da 'ya'yansu. Muka ga to ai ya kamata mu kawo wannan sirrin ta wannan kafa saboda 'yan uwa da dama su ma su amfana da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Wannan mujarrabin sirri ne na samun miji. In dai mace budurwa mijin aure kike nema, aure kike so zaki, kina so ki samu miji ki aure, ki wannan sirri. In dai mace bazawara mijin aure kike nema, so kike ki samu miji ki aure, to ki amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. To shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, kuma wannan sirrin mace budurwa za ki iya yi, bazawara za ki iya yi, a mahaifi idan kana da ƴa kana so ƴarka ta samu miji ka aure, za ka iya mata. Uwar yarinya in kina da ƴa za ki yi wa ƴarki domin kiga ta samu miji. To da farko shi wannan sirrin yanda ake yin sa shine, idan mace budurwa kina so za ki yi ko bazawara kina so za ki yi, ko kuma kai ne mahaifin yarinya za ki yi wa ƴarka ko mahaifiyar yarinya ne za ki yi wa ƴarki. To mutum da safe misalin ƙarfe 9 Yauwa, to sai mutum ya yi alwala. Idan mutum ya yi alwalan nan, to sai mutum ya zo ya yi sallar walaha raka'a huɗu. Yauwa, sallar walaha raka'a huɗu. To bayan mutum ya yi sallar walaha nan raka'a huɗu, to sai mutum ya yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To mace budurwa ko bazawara sai ki ɗaga hannunki sama, sai ki faɗi ya Rabbi, ya Rabbi sau uku. Bayan kin faɗa sai ki faɗi ya Rabbi Allah, zan karanta Suratul Waqi'a da niyyar Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ina neman mijin aure cikin taskokinka. Allah ka bani mijin aure, Allah ka kawo min miji, Allah ka ɓullo min da miji na gari, Allah ka bani miji na ƙwarai. Allah ka mun farin jini na samari, Allah ka mun farin jini na manema. Amma bazawara ne zaki da niyyar Allah miki farin jini na zaurawa, Allah miki farin jini na manema. To kullum sai ki karanta Suratul Waqi'a ɗin ƙafa 9, sai ki karanta Suratul Rahman kuma ƙafa 1, kin ga ya zama ƙafa 10 kenan. To ana yin sa ne kullum haka tsawon kwana 7. A rana ta takwas za ki samo zakaru guda uku sai ki yanka sai ki sadaka. To wannan sirrin dukkan mace budurwa ko bazawara da ke in dai mijin aure ne, bi iznillahi ta'ala za ki kai sha mamaki, za ki ga yadda Allah zai ɓullo miki da miji.